To jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Yau bidiyon mu magana ne da na so in ɗan muku, wani short bidiyo ne, kuma bidiyo ne mai amfani wanda yawanci sababbi traders ba sa ganewa kuma suna mistake sosai game da abin nan da yake faruwa. Me mistake ɗinku shine game da wayannan wallet ɗin complete baka san menene aikin wallet ɗin nan ba har yanzu. Wani idan ya ga wallet mai zare-zaren nan yana tunanin a wannan dev ne, a wannan fresh wallet ne, a wannan smart money buy ne, a wannan whales ne, menene. Yawancin mistake ɗin da ake kuma wannan wallet ɗin yanzu an riga da an canza salon yadda take tafiya. Saboda menene? Sun gano da cewa kun samu ilimin abin, to don haka dole su canza salo. Dama kullum abin da nake gaya muku shine DEX ana samun ci gaba ne, kullum ana promoting ne. Kun gane nufi na? To yanzu idan ka ga wannan wallet mai zare-zaren nan, me yake nufi? Yana nufin experience trader ne, smart experience trader kenan. Yanzu misali bari mu tafi kai tsaye ku gani, bari ku ga wani abu da ai idan ka ga wannan wallet din mai zare-zare, ai dev ne ko kuma fresh wallet ko me. To yanzu bari ku ga tsarin, bari mu taba shi. In mun taba shi, kun gani, experience trader ne. Kun ga a hankali yake zara. Yanzu nan 2 minutes ya cire $41, ya sa 417, ya yi selling 525. Kun gane? Shrimp 250. To most of them gashi ya ɓoye on release ɗin shi. Kun gane? Shine nake gaya ma experience trader ne. Idan ka ga kalan wallet, ba wai kana ganin wallet ɗin nan zaka ce wai a wannan fresh wallet bane ko me. Yanzu fresh wallet, ya ake gane fresh wallet? Ina ga sai dai mu yi katon bidiyo, sai dai ku same ni a bidiyo na gaba domin in mana bayanin ga shi menene, wanne ne fresh wallet a cikin wannan transaction din, wanne ne fresh wallet, kuma wanne ne smart money wallet, kuma wanne ne whales wallet, kuma wanne ne dev wallet. Yanzu wani abin da nake so in gaya muku shine kawai abu ɗaya ne: duk wannan wallet mai zare-zaren nan experience trader ne. In mun taɓa wannan ma ku ga da cewa shi ma ɗin gashi nan haka 19 fa yasa, amma ku duba kuɗin da ya cire. Mu tafi gurin wannan ɗan iskan mu gani shi, kalle shi, bai ma siya na ko sisi ba, amma ya siya da na $12. Shine experience trader kenan. Yana da kyau ka ringa lura da wannan transaction ɗin domin kai ma zai ma amfani. Allah ya taimake mu.